Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Muna cikin silsilan durus ɗin da muke gabatarwa na tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Yau muna darasi na 5 a cikin maudu'inmu da muka ɗauka, al-isti'aza. Na farko tukunna, menene ma al-isti'aza? Kenan bayan mun yi bayani, dukkanin bayanin da muka yi a durus ɗin da suka gabata, mun yi sharhi dalla-dalla akan ayoyinmu na mahallul bahath, sannan kuma mun zo mun yi istintajat. To yanzu muna so mu san cewa ma huwal isti'aza, menene ake nufi da isti'aza? Al-isti'aza tana nufin inda ma yuwajihu al-insan khataran la yaqwa ala dafihi. Duk lokacin da ɗan adam yake fuskantar wani hatsarin da ba zai iya tunkuɗe shi ba, an nafsihi, daga barin kanshi, yalja'u ila nuqtatin amina, sai kaga ya fuskanci wata area amintacciya, qawiyya, mai ƙarfi, wacce menene taqwa ala himayatihi, wacce take da ƙarfin bashi kariya, wa daf'i darar an nafsihi, kuma za ta tunkuɗe masa cutarwa ga barin kansa, wa yafirru, sai ya sauri ya gudu, min mantaqatil khatar, daga area da take mai hatsari, allati yata'aqqabuhu fiha al'adu, wanda a cikinta maƙiyi yake ƙoƙarin bibiyarsa. Ya zai yi? Sai ya zo zuwa ga mantaqatin amina, wata amintacciyar area. Wa hadha luju, wannan fakewan, wal firar, da wannan gudun, huwal isti'aza, shi ake nufi da al isti'aza. To kaga kuwa in dai haka al isti'aza take da wannan mafhumin da muka faɗa, ai a fili yake, zaka ga sanannen abu ne tun a zamanin da kuma har zuwa yau. Ya ma kasance daga al'adar Larabawa suna ƙoƙarin kare wanda ya zo kusa da su ya nemi kariya, kowane irin nau'in halitta ne, kai hatta dabba idan ta zo ta nemi kariya sukan kare ta, su hana wani ya taɓa ta da hatsari. Akwai wani shahararren misali da Larabawa suke yi wajen neman kariya, suke cewa ahma min mujiril jarat. Idan ka ba da kariya, wajen ba da kariya wa abin da ka ba da kariya, kai iya ƙoƙarinka don hana hatsari ya taɓa sa, sai a ce kai wannan mutumin ahma min mujiril jarad, yana ba da kariya sosai fiye da yadda makocin fara yake ba da kariya. To ya kissan nan take na wannan masal ɗin? Akwai wani a cikin Larabawa a zamanin jahiliya, ana ce masa Ibn Suwaid At-Ta'i, kamar yadda ya zo a littattafan adabi, annahu khala zata yawmin fi khaymatihi, wani lokaci ya kadaitar da kansa a cikin khaimarsa, sai fari suka zo kusa da shi, sai suka yi ayari, suka yi sansani. Ana cikin wannan lamarin, fa'iza bi qaumin, sai ga wa'ansu mutane sun zo. Faqala lahum, sai ya ce wa mutanen, ma khatbukum, me ke tare da ku? Qalu, sai suka ce masa, jaradun waqa'a bi fana'i baitik, wani wa'ansu fari muka gani sun zo sun kasance a kusa da farfajiyar gidanka. Faji'ina lina'khudhahu, sai muka zo don mu farauci waɗannan farin, mu ebe su mu tafi da su. Da ya ji wannan labarin, faraka ba farsahu, sai sauri ya hau dokinsa, wa akhraja rumhahu, sai ya fitar da takwabinsa ko mashinsa, wa qala, sai ya ce musu, wallahi la yata'arrad lahu ahadun minkum, babu wanda ya isa ya taba mun wannan farin ɗaya daga cikin su, illa qataltuhu, face sai na kashe shi. Walam yazal menene Fi hirsi hadhihi aljarad, bai gushe ba yana cikin kawo kariya da kare waɗannan farin, hatta hamiyat alaihi shams, har sai da rana ta fito kan farin ta sa suka yi zafi. Dama al'adan fari idan rana ta fito za ga duk sun watse, fatarat, sai farin suka watse, sai wannan ya zama sun tsira da kansu, ya fita daga cikin mas'uliyarsu na makotaka. Faƙala, sai ya ce wa yanzu wannan mutanen da suka zo don iban wannan farin, sai ya ce musu sha'anukum al'an, yanzu shikenan za ku iya tafiya. Faqad tahawwala, faqad menene, faqad tahawwala anni jari, yanzu jiwari, yanzu hakkin makotaka na kawo kariya ya sauka a kaina, za ku iya tafiya. Daga nan sai wannan ya zama misali, in ka kare wanda ya zo neman kariya wajenka, sai ka ce masa menene? Sai a ce maka ahma min mujiril jarad. To kaga kenan tun a jahiliya akwai wannan yanayi din na neman kariya da kuma ƙoƙarin kare wanda ya zo neman kariya a wajenka. To haka ma yau har abin nan international abin nan relationship, al'alaƙatu dauliya, akwai abin da ake ce masa masu neman mafakar siyasa. Idan kai ɗan siyasa ne, kai laifi wa ƙasarka, wanda yake laifi ne a nazarin wannan gwamnatin da kake a ƙasarta, sai ta lissafa shi a cikin laifi, laifin da ya kai a saka a kurkuku ko kuma a yanke ma hukuncin kisa ko kuma dai abin da ya kama da haka. Za ka yi sauri ka yi dabara ka gudu ka tafi wata ƙasa. To wannan ƙasar ya zama nauyi a kanta ta kare ka, saboda kai mai neman mafakar siyasa ne, bata isa ba ta tura ka ko kuma ta kora ka ƙasarka, ta miƙa ta ce ga ɗan ƙasarku da kuke nema wanda ya gudo ya zo gunmu. La la la, hatta fil alaqatid dawliya ba a yin wannan yanayin. Wanda ya zo ya nemi kariya wajen ka, to ka kare shi. To haka nan shi ma ɗan adam a koda yaushe yana fuskantar hatsarurruka daban-daban. Hatsarurruka ba su da iyaka, hatsarurruka nau'i-nau'i. Akwai cututtuka, akwai annoba, cututtuka masu harbuwa, akwai sharrurruka daban-daban wanda suke barazana wa rayuwarsa. To a nan wajen sai Allah ta'ala ya sanya asbab na zahiri na neman kariya. An fahimta? Kaga yanzu annoba ko sharri ko cututtuka ko rashin lafiya idan suka same ka, ya za ka yi? Neman kariya za ka yi, kariya ta zahiri. To a nan wajen Allah ta'ala ya sanya hanyar neman kariyan a menene? Ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala hadha at-tariq fi at-tibb wa at-ta'lim as-sihhi ko at-ta'lim as-sihhiyya. Allah ta'ala ya sanya wannan neman kariyar da neman mafaka da neman mafita daga wannan cututtukan da suka addabe ka, kai sauri ka zo ga gawa ga likita, kuma ka bi shawarwarin masana harkan kiwon lafiya. Ko ba haka ba ne? Wannan shine ai mafaka ta zahiri. To haka nan almusta'az minhu, ko da yaushe dan adam yana cikin hatsari, yana neman almusta'az, almusta'az abin da zai nemi tsari daga gare shi, ko da yaushe yana kewaye da shi. To wannan mafaka ta zahirin ita ma tana da mafaka ta baɗini, wanda shine addu'o'i da neman tsari da Allah ta'ala, kamar misali a cututtukan da muka faɗa, da girgizan ƙasa, da gobara, da bala'i, da masifu, da talauci, da fari, da matsalolin tattalin arziki. Ka gani kenan su ne abin da ko da yaushe muke neman tsari daga gare su ta hanyar neman mafaka zuwa ga Allah ta'ala. Wannan shine isti'aza ta baɗini ma'anawi, ba mun nemi ta zahiri kenan ko? To har yanzu muna neman tsari da Allah ta'ala daga dukkanin sharrukan da suke suma na baɗini, wanda suke cikin ruhin ɗan adam ko wanda suke tattare da ɗan adam na daga wasuwasin shaiɗani da ruɗinsa da fitintuninsa da abin da ya kama da haka. Wannan su ne abin da ake ce musu almusta'azu minhu, ko kuma abubuwan da ake neman tsari daga gare su, ko kuma in ce area da ko da yaushe ɗan adam yake ƙoƙarin ya gudo ya baro su don ya fuskanci ina, ya fuskanci inda zai zama ya shiga cikin area amintacciya. Wannan ita ce muka sa mata almalad ko alma'ad. Wannan na farkon almusta'ad ita ce kamar area mai hatsari. To ɗan adam ko da yaushe a ɗabi'arsa, a fitrarsa, baya yaddan makansa ya zauna a wannan area mai hatsarin. Ko da yaushe guduwa yake yi. Idan ya gudu ina zai zo? Idan ya gudu zai taho zuwa ga wata area amintacciya.
To kaga kenan waccan area mai hatsarin ita ce al-musta'ab, ta kuma wannan area amintacciyar ita ce menene? Al-ma'ad wal malaz. To kenan a ta'alim na Alkur'ani mai girma da ta'alim na addinin Musulunci za mu ga an kakkasa wannan ma'ad ɗin zuwa ga kashi uku. Al-ma'ad al'awwal, na farko shine Allah ta'ala, na farko kuma na ƙarshe shine Allah ta'ala. A kodayaushe ɗan adam yana ƙoƙarin me? Yana ƙoƙarin idan ya fuskanci wani hatsari ko in ya tsinci kansa a area mai hatsari inda maƙiyi yake na zahiri, kamar sharrurruka, cututtuka, rashin lafiya, girgizan ƙasa, annoba, ambaliya, talauci, abin da ya kama da haka. Ko da yaushe idan wannan abubuwan na sharri masu hatsari suka fuskanci ɗan adam, sauri zai automatikiyan ya zo zuwa ga wata mafaka. To babu wata mafakar da tafi Allah ta'ala, ita ce ta farko, ita ce ta farko, ita ce kuma ta ƙarshe. Domin Allah ta'ala menene? Gaba ɗaya Allah ta'ala daga cikin sunayensa akwai assalam, assalam, aminci. Kaga kenan in ka gudu daga area mai hatsari, za ka yi sauri ka zo area mai aminci. To ba inda kwa za ka je kamar area da ta kai assalamul hakiki, Allah ta'ala, wanda shine yu'til aman wassalam. Ko da yaushe shine yake ba da aminci da salama gawa ga wanda ya gudu daga shaiɗan da sharrurruka, kowane irin sharri ne ma ya gudu daga gare su, ya zo izuwa gare shi. Kaga kenan yana zaka iya cewa da wata ibara ta daban, ya nemi tsira, ya gudu daga waswasin shaiɗan da dukkanin sharrurruka, ya zo izuwa ga assalamul hakiki, wanda shine Allah ta'ala. To yayin da ka gudo izuwa ga assalamul hakiki, babu wani shaiɗan ko kuma babu wani sharri ko kuma babu wata masifa ko kuma babu wani bala'i ko kuma babu wata cuta ko kuma babu wata annobar da za ta iya an ta musaka biso ta zo ta taɓa ka. Iza a'ada, iza a'ada billah, matuƙar ka zo ka yi me, ka zo ka nemi mafaka da Allah ta'ala. A cikin Alkur'ani mai girma Allah ta'ala yana cewa shi Allah ta'ala shine menene? Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'min. Ka gani? Allah ta'ala shine Allahn da babu wani abun bauta sai shi, al-maliku mai mulki, al-quddus mai tsarki, assalam mai salama, al-mu'min mai ba da aminci da amana, al-muhaimin mai rinjaye akan komai, al-aziz mabuwayi, aljabbar babban sarki mai ƙarfin mulkin da babu kamarsa, al-mutakabbir mai girman ƙarfin mulki. Subhanallahi amma yushriku. Sarki ya tabbata ga abin da suke yin shirka akai. So kaga zai yiwu a ce mai wannan siffofin da muka ambata, al-malik mai ƙarfin mulki, assalam mai aminci, al-mu'min mai ba da aminci, al-muhaimin mai rinjaye akan komai, al-aziz mabuwayi, aljabbarul mutakabbir, zai yiwu ka gudo daga area mai hatsari ka zo ka nemi mafaka a wajen shi ya baka mafaka, kuma wani hatsari ya zo same ka? Lala, abadan, wannan mustahil, ba zai yiwu ba. To wannan shine mafaka ta farko, ta ƙarshe kuma. Sannan mafaka ta biyu ta ce attaqwa. Duk lokacin da waswasin shaiɗan ya fuskance ka, ya sawwala maka aikata miyagun ayyuka da saɓon Ubangiji, domin shaiɗan yana da tasawulat, yana da yanda yake zayyana wa mabiyansa abubuwa daban-daban. Zuyyina linnasi hubbu shahawati min, kaga ya zayyana. Wa sawwala lahum ash-shaytanu a'malahum, kaga ya zayyana. Me ya zayyana? Abubuwan da muka yi bayani a baya, rudu da hamazat ɗin nan da muka yi bayani. To duk lokacin da ya sawwala maka, ya zayyana maka, ya ƙayatar maka ko ya ƙawatar maka da abubuwan da suke saɓan Allah ta'ala ne, kaga kenan ka fuskanci kanka a cikin me? A cikin hatsari. Yanzu kana area ta hatsari, ya za ka yi? Yi sauri ka gudu daga wannan area ta hatsarin, ka zo ga area amintacciya daga shaidan, ita ce at-taqwa. Allah ta'ala yana cewa innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Lalle waɗanda suka ji tsoro, kaga at-taqwa, suka ɗauki taqwa mantaka amina, wata area amintacciya suka ɗauke ta a haka. To duk lokacin da suka ɗauki taqwa a matsayin area amintacciya, idza massahum ta'ifun minash shaitan, lokacin da wa'ansu gungu na daga shaidanu Suka taɓa su, wannan tasawulat ɗin da na faɗa da hamazat ɗin nan suka zo kusa da su, da waswasin nan da muka yi ta bayani, tazakkaru, a take za ga sun samu tunawa, a take za su tuna su gudu. Fa idahum mubsirun, sai zo samu mafaka, sai su ga komai a fili, sun kuɓuta daga shaidan. Ka gani kenan, fattaqwa mantaqatun amina, kaga tsoron Allah wata area ce amintacciya, la yadkhuluha ash-shaytan, ba shaidan bai isa ba ya kawo kanshi wajen. Wannan shine mafaka ta farko. Mafaka ta biyu kuma shine al-iman wa tawakkul ala Allah, imani da tawakkali ga Allah ta'ala. Imani yana zama al-hisnul hasin, wata mafaka amintacciya, wata area mai ba da kariya duk lokacin da ka shiga matsala, ka shiga damuwa, ko kuma shaidan ya fuskanto ka da wasu wasinsa, to kai menene? Ka gudu ka zo ga zuwa ga imani da Allah ta'ala da kuma tawakkali a gare shi. Allah ta'ala na cewa fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan za ka karanta alqur'ani, ka nemi tsari da Allah daga shaiɗan jefaffe, ka gudu daga wajen shi. Idan ka gudu ka zo mafakar imani, idan ka zo mafakar imani, wannan almantaqatul amina din ta uku, in ka fake kai tawakkali da Allah, innahu laysa lahu sultanun alal ladina amanu. Kwata kwata shaiɗan bashi da hujja, bashi da rinjaye, bashi da tasiri, bashi da controlling akan waɗanda suka yi imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, haka akan waɗanda suka yi tawakkali da Allah ta'ala. So ka gani dai a takaicen takaicewa, wannan maudu'in da muka ɗauko maudu'i ne muhimmi, musamman a wannan zamanin ɗan adam yake cikin matsaloli daban-daban wanda ba za ma su lissafu ba. Akwai cututtuka, akwai yawan mace-mace, akwai talauci, akwai zalunci, akwai damuwa, akwai rikice-rikice, akwai yaƙe-yaƙe, akwai masu satar jama'a, akwai, akwai, akwai. Idan za ka lissafa matsalolin da ɗan adam yake ciki, area mai hatsari da ɗan adam yake ciki a yau ya fi na kowane lokaci. To kaga kenan a yau ɗan adam ya fi buƙatar neman isti'aza da neman tsari da Allah ta'ala fiye da wani lokaci. Ta hanyar neman tsari da Allah ta'ala, ina nufin ta hanyar kama al'asbabu zahiriya awwalan wa qabla kulli shay, sannan summa ta'ti wa tatawakkal ala Allah wa tasta'izu bihi, sannan sai ka zo ka yi tawakkali da Allah ta'ala, ka nemi kariya da shi daga waɗancan sharurrukan da muka faɗa. Amma da wani lafazi za ka nemi wannan isti'aza ɗin, da wani siga, da wani salo? Wannan bayani ne na malaman addu'a da kuma malaman da suka himmantu da hidimomi na al-ahraz, hirizi hirizi daban-daban. Amma dai lafazi na farko wanda aka saba neman tsari da shi shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wasu kuma suna cewa a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Wasu kuma suna cewa a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Ala kulli hal, wannan shine lafazi na farko, ko kuma in ce kalma ta farko wacce ake isti'aza da ita. To idan ka shiga littattafan addu'a mabambanta, zaka ga la tu'addu wa la tuhsa, muna da hirzi, muna da ahraz, muna da addu'a na neman tsari bi adadil hasawar rimal, adadin ya kai adadin rairayi. Zaka iya duba littattafai na addu'a irin su mafatihul mafatih kenan, irin su addu'a wa ziyara na al-Imam Muhammad Ash-Shirazi da sauran littattafan addu'a. Insha Allah za mu tsaya a nan wajen, muna fatan za mu zo mu ɗora, mu zaɓi wani maudu'i na daban a darasin gaba, wanda har ma mun zaɓa shi ne maudu'in fitina. Insha Allah a darasin gaba maudu'inmu kenan da za mu ɗauka, mu ebo ayoyin Alƙur'ani, mu bijiro da su, mu haɗa su da maudu'inmu shine fitina. Wato kenan fitina ita ce maudu'inmu na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.